أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 25 ku da shida ga watan 8, 1446, daidai da 25 ga watan 2, 2025. A yau za mu fara karatun littafi mai daraja, mai girma, saboda littafi ne wanda a fagen bayyana darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama da ɗabi'unsa, to wannan littafin ya yi fice. Bambancinsa da Ashifa, shi Ashifa ya tattara abubuwa da dama na dama ce, ya ce Ashifa bi ta'arifi huququl Mustafa, haƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, haƙƙin da Allah ya bashi da kuma haƙƙin jama'a, haƙƙinsa akan jama'a na a so shi, a yi mar biyayya. Da haka ya tara karatu da dama, da haka ya ɗara wannan littafin na Imamu Tirmidhi. Sai Dala'ilin Nubuwa na Imamu Baihaqi, shi ma kamar ɗan uwan Ashafa ɗin ne. To wannan littafi Imamu Tirmidhi ne ya rubuta shi. Shi Imamu Tirmidhi a mutumin Uzbekistan ne. Uzbekistan, an san ina ne Uzbekistan? Can wajen Rasha ko Kyrgyzstan, can wajen Rasha ba. Shi ne ya rubuta wannan littafi. Kuma an haife shi wajen shekara ta 189 bayan hijira. Kuma ya fito neman ilimi har Makka, amma Misra da Sham ne bai je ba. Daga ƙarshe kuma daga baya ma makaho ne, ya zama makaho. Amma duk da haka ya rubuta littafin Jami'ar Tirmidhi, wanda littafi ne wanda yake da yake hidama imamun ɗalibin Imamun Bukhari ne, ya ɗan tasirantu da fiƙihun Bukhari, na haka ya yi bayani sosai na fiƙihu a cikin littafinsa Jami'ar Tirmidhi. Domin in ba Bukhari ba, ba wanda za ka tasirantu da fiƙihu a cikinsa kamar Jami'ar Tirmidhi, sai dai Imamun Nasa'i. To wannan littafi a na ga da yawa ba mu da shi, amma dama muƙaddima za mu yi. Muka yi muƙaddima kuma sai a mutum ya ƙoƙari ga ya fanso shi. Shi abun alfahari ne a ce mutum abun karatu bai ma tsada ba, amma dai abun karatu zai ma tsada, to kaga sai ka ga abubuwa da dama suna wuce ka, tunda shadda ba ta yi mana tsada, ko ba haka bane ba? Takalmi ma baya mana tsada, takalmi baya mana tsada, amma littafi sai ka ga ya mutum tsada. Kuma ga masu shi Sai ka je ka inda za ka je sai littafi, ka je da za ka sai na yan dubun nan, kai ka je ka tare da wani ya sai na 200,000 ma, na 300,000 ma, ya ga mutum ya sa ya saya. Amma dan wannan littafin da bai fi 5,000 ba, sai ga mutum yana ƙoƙarin ya ga cewa bai saya ba. Kuma in ya saya, ko mutuwa kai, ai za a ce kuma ga littafin da yake karanta an zo rabon gado, ko kuma haka ba ne ba? Za a ce kuma wannan littafin ne da yake karantawa. To shi wannan littafi a sunansa Shama'ili, Shama'ilin Muhammadiyya. Shama'ili, in ka ce shama'il, wato wasu suka ce a'a, ya unci shamayili. Shamayili, in ka ce shamayili, jam'i ne na ɗabi'a, ma'ana ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗabi'u shine shamayili, ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka ce shama'ili kuma jam'i ne na sham'al, kamar ka ce, ka san idan mutum, kowane mutum idan ya taho, za ka ga in ba turare ya sa ba, za ka ji a wari za a ce ne ko ƙamshi? Yawa, irin warin jikin nan. To shine shama'i, mana abubuwan da suke nuna ga kanan ka taho kafin ka zo. Kaga shine abin da ya jikinka kenan ko? To shi abin da yake so shine abubuwan da Annabi sallama ya aikata a bayyane, abin da Annabi sallama ya aikata a fili, da haka yake so ya kawo mana don mu koyi da shi. Shine Shama'ilin Muhammadiyya. An gane ko? Littafin ya ƙunshi abubuwa biyar kamar yadda na fuskanci littafin. Abu na farko, ya yi bayani akan siffofin Annabi na halitta. An gane ko? Siffarsa ta halitta: dogo ne, gajere ne, mai wushirya ne, mai doguwar fuska ne, fuskarsa ba doguwa ba ce, ba faffaɗa ba ce, haka mai faɗin ƙirji ne, mai kaza, mai kaza, ba shi da tumbi. Duk waɗannan abubuwan shine siffofinsa na halitta. To wannan littafin ya ƙunsa. Don idan ka karanta wannan littafin, in ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a mafarki, ba sai amma kwatance ba, za ka gane. Yasa wata mace da ta ce ta ga Annabi a jigayin can, ta zo gurina ta ce min wai ban mata murna ba. Na ce, murnar me zan miki? Ai na ga Annabi. Na ce, ya kika gan shi? Ta ce ita haske ta gani. Na ce, gaya mun siffofinsa, ai siffofinsa ba ɓoyayyu ba ne. To littafin ya ƙunshi siffofin Annabi na halitta, ɗaya kenan ko? Da kuma siffofinsa na ɗabi'a, ɗabi'arsa. Kun fahimta ko? Ɗabi'unsa. Sannan kuma sai ibadarsa, yanayin ibadar Annabi sallallahu littafin ya ƙunsa. Abu na uku sai mu'amala, na huɗu kai, sai mu'amalarsa. An gane ko? Sai abu na biyar shine al'adunsa, al'adarsa ta sa kaya, ko al'adarsa ta kwanciya, ko al'adarsa ta zama, ko al'adarsa ta tafiya da sauransu. An gane ko? To wannan abu guda biyar ɗin ya ƙunsa: siffofinsa na halitta, siffofinsa na ɗabi'a, sai ibadarsa, sai kuma al'adarsa, sai mu'amalarsa. Kun gane ko? To malam da ya fara littafin, tunda muƙaddima za mu ko, da ya fara littafin Abin da ya fara da shi shine dama ɓangare na farko shine babin yanayin halittar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mana yanayin a halittarsa da yanayin jikinsa, fari ne, baƙi ne, da shi ya fara. To in ka ce za mu fara, to za mu fara da hadisan da na bogi wanda 'yan ɗariƙa suke amfani da shi, suke takama da shi, suke faffaɗa, wanda dama akasarin su wasu na 'yan Shi'a ne. Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama wai aka ce ya ce, ana awwalul anbiya'i khalqan wa awwaluhum wa akhiruhum ba'san. Ni ne annabi na farko da aka aiko, kuma ni da aka halitta, kuma ni ne na ƙarshe. Kaga zaka ce ai annabi Adam aka fara halitta ko? To amma hadisin ya ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallama shi aka fara halitta. To malamai suka ce wani hadisin Ibn Adi ya fidda a cikin Kamil, suka ce hadisi ne ba shi da inganci kwata-kwata, saboda ya zo ta hanyar mutumin da ba a san shi ba. Imamu Zahabi a cikin littafin sai yake Mizan al-I'tidal ya ce wannan hadisin kwata-kwata ba shi da inganci. Hafiz Ibn Kasir ma ya ce bai inganta ba. Sai dai abu guda, abu ɗayan da za a yi, sai a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara samuwarsa kafin halittar Annabi Adam. Kuma dama ai haka ne ko? Eh.
An canza maka system ko?
Kafin halittar Annabi Adam.
Ashe sai kun gama sa abu ya kashe maka.
Farkon samuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana Allah ya kaddara zai zo tun kafin a halicci Annabi Adam. Kaga aka ce wannan in aka tabbata, in aka ce haka, to kaga babu ja ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya kaddara zai bayyana tun kafin halittar Annabi Adam, tunda dama Allah madaukakin sarki alƙalami ya fara halitta, ya ce ya rubutu, kuma ya rubuta duk abin da zai faru. Akwai hadisi ma wanda yake mai rauni wanda Abdurrazzaq ya fidda shi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah madaukakin sarki ya halicci haske kafin komai daga hasken Annabi, aya daga hasken Allah, Allah ya halicci Annabi. Shi ma malamai suka ce wannan hadisin ƙarya ne, Annabi bai faɗe shi ba. Kaga nema ake a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wani sashe ne na Ubangiji ko? Kuma wannan hadisin ya shahara a wajen 'yan ɗariƙa, don haka malamai suka yi rubutu a kansa cewa hadisi ne maudu'i, makzubun ne, ƙarya aka yi wa Annabi, bai faɗa ba. Yaushe Allah zai ce ya halicci Annabi daga haskensa? Kaga nema suke su ce annabin ma Allah ne kenan ko? Duk abin da aka ce an yi shi daga wani, to ai shi ne, ko ba haka ba ne ba? To annabi ko ba Allah ba ne, shi bawan Allah ne ko? Don haka malamai suka tabbatar da cewa hadisi ne ƙarya ce, bai inganta ba. Akwai hadisai da dama wanda malamai sun rubuta su, har akwai hadisin da yake cewa lokacin da na so halittar Annabi sai na danƙo ƙasa, na danƙo haske daga haske na, sai na ce mata, ke haske, zama Annabi, sai hasken ya zama. Sannan daga wannan hasken na Annabi kuma aka halicci kowa da kowa. Suka ce wannan hadisi ne ƙarya ne, ba Annabi ne ya faɗa ba. Akwai hadisin ma yasa malamai suka ce in kana so ka faɗi darajar Annabi ba sai ka faɗi hadisin mai sai ka yi ƙarya ba ko? In kana so ka fito da darajar Annabi ba sai ka yi ƙarya ba, dama mai darajar ne. Kuma kalamai maganganu ba sa sa ya zama mai daraja, dama yana da daraja.
Akwai hadisin ma da ake cewa wai lokacin da Annabi Adam ya ci itaciya, sai ya ce ina tawassuli da Muhammadu a ƙyale ni. Sai Allah ya ce to an ƙyale ka. Suka ce wannan ma ƙarya ce. Ba a san shi Annabi Adamu bai san da wannan kalmar ba, tunda ba waye ya rawaito in ba annabi ne ya faɗa ba, ba wanda zai faɗa ko? Tunda ba wanda yake gurin, ko akwai? Babu. To tunda magana muke akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kafin mu fara bayani ya kamata mu san waye shi, a ina aka haife shi, ko a Maka aka haife shi, kuma an haife shi ne ranar Litinin a shekaran giwaye, ko kwana 50 bayan shekaran giwaye. Zan bayani ne a gurguje saboda na san duk Malam Musa da Malam Miga duk sun yi bayani, ba yana tisa ba ko sosai. Na?
Ayi bayani yadda kowa zai gamsu.
To an halicci Annabi sallallahu alaihi wasallama, an haife shi a shekaran giwaye, kwana 50 bayan shekaran giwaye. Sai Allah ya sa aka kaddara aka haife shi ranar Litinin. Sai ka ce me yasa ba a haifi Annabi ranar Juma'a ba, ko kuma a watannin masu alfarma? Kaga akwai watanni masu alfarma, akwai Muharram, ma'ana akwai Zulqa'ada, Zulhijja, Muharram da kuma Rajab. To ba a haifi Annabi a cikin kowanne ba. Yace me yasa ba a haifi Annabi sallallahu alaihi a watan Rajab ba, ko a watan Zulqa'ida, ko a watan Zulhijja, ko a watan Muharram? Su ne manya-manyan watanni. Ba a haife a watan Ramadana ba, sai aka haife shi a watan Rabi'ul Awwal. Suka ce ko ba a haife ran Juma'a ba, ba ran Juma'a aka haife ba, ran Litinin aka haife shi. Suka ce ai shi Annabi sallallahu alaihi wasallama darajarsa ba shi ne yake takama da lokaci ba ko rana, sai dai rana ta takama da shi. Haka ne ko? Shi ba zai takama da dan an haife shi a ranar, to ai shi ya fi wannan ranar da aka haife shi ya fi ta daraja ko? Ba wata rana da zai ci albarkacinta, ko ba haka ba ne ba? Mu ko kaga in aka haifi yaro ran Juma'a ko ya mutu ran Juma'a, ya dinga takama ya mutu ran Juma'a, a dinga takama da ya mutu ranar, ko an haife ranar Juma'a, ko an haife ranar sallah, ko an haife ranar kaza. To amma shi ba wani lokaci da Annabi za a yi mata takama da ya haifi ya abun nan, an haife a wannan lokaci. Da haka sai dai lokacin ya yi takama da shi ko? Haka malamai suka ce. Suka ce mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wasu malaman su ce ta ɗauki cikin sa wata 8, wasu ce watansa 9, wasu kuma su ce watansa 10 a cikin mahaifiyarsa. Kuma dama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce tun daga Abdullahi babansa har zuwa Abdulmuttalib kakansa, zuwa Hashim kakan babansa, zuwa Abdulmanaf kakan kakansa. To yanzu kai in ka tashi lissafa za ka wai me yasa an kace da mutum kamar yanzu mutumin da ba yara ba, babban mutum kace babansa ya san babansa, to kakansa fa ya sani, to baban kakansa, kakan kakansa. Ka san abin da yake cutar mu shine mutum ne zai akasari yanzu zaka taso za ga a gari ai zuwa aka yi wannan ya zo wannan ya zo a haɗa a garin. To wanda ya taso ya zo garin, to shikenan fa inda ka baro ɗin kayan ke zumunci da su, ko ba haka ba ne ba? Akwai wani mutum a garinmu yana neman yarinya, sai aka ce an bashi. To sai aka ce da shi ina ne garin babansa. Babansa a garin aka haife shi, a garin aka auri babansa, a garin aka haife shi, Amma bai taɓa sanin garin da babansa ya zo ba. Inda babansa daga inda ya zo bai sani ba. Sai su iyayen yarinya suka ce su fa ba za a yi bikin nan ba sai in ya faɗi inda ya fito shi baban nasa ke. Ya ce to baban, kana nema a hana na aure saboda ka ƙi faɗin garin da ka fito. Ya ce to ka tafi jihar Kano. In ka je Kano, daga Kano ka a baka ka hau motar hanyar wannan hanyar Sokoto. In ka je ka ce a sauke ka a gari kaza. In ka je ka ce ni ka ce ina ne gidan wani. Sai da ya lissafa mara ya je ya kama hanya ya tafi. Yana zuwa garin da yake ƙauye ne, ya je bakin sai ya tarar da wani dattijo, ya ce masa ni daga wuri kaza nake, gidan su wane nake nema. Ya ce to kai ɗin ɗan gidan waye? Ya ce ni ɗan gidan wane ne. Sai ce kai to ai wa yayana ne. Kai ɗin ɗansa ne? Ya ce eh. Ya ce to zo mu tafi. Suna zuwa ƙofar gida sai ya ga wani, sai ya kira wani babba ne yana cikin shago yana ciniki. Ya kira shi ya ce kai zo fito. Ya fito ya ce ka ga ƙaninka ya zo daga Aujara, kai kuma babanka tun da cikin wannan ya bar garin nan har yanzu bai dawo ba. Ya gaiba aka yi mata, ba a san inda yake ba. Ya ce ka ga ƙaninka ya zo daga Aujara, wai ɗan gidan babanka ne. Shi kuma wannan wanda ya zo daga Aujara aka ce baban naka tun da wannan yake cikin babarsa bai a san inda yake ba sai yanzu da ka zo da labarin. Ya yi aure ya yaya. To da ba dai su iyayen yarinya sun ce nuna wallahi ba zai ba. Kuma na rasa abin da ya sa duk inda ka sani garin da ka sani an samu wannan matsala. Sai ga babu zumunci. Da haka in ka ce da mutum waye babanka, waye kakanka, to baban kakanka, to kakan kakanka fa. Ka gani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tun daga kan babansa har zuwa Annabi Adamu da Hawwa'u, ya ce hi duk ɗan aure ne, ba ɗan zina a cikinsu. Ya ce zuriyarsa haka take tun daga kan babana har Hawwa'u. Ya ce kowace aurenta aka yi. Kaga shi in ya faɗa dahir ne ko tabbas ne, mu kuma muna da tabbaci. To Allah ya mana mai kyau. Allah ya samu dace. To haka ya ce shi ɗan aure ne, bai fito ta hanyar zina ba, bai fito ba har Hawwa'u, shi tsarkakakke ne shi, babu mazinaci, babu fasiki a cikinsu. Kuma duk musulmin da ka gaya haka ko kokonto ba zai ba, ya san haka ne ko ba haka ba ne. Don haka aka haife shi. Akwai mu abubuwan da ake ta faɗa dangane da haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma dai abin da muke gani cewa duk lokacin da zaka fito da darajarsa ba sai ka yi ƙarya ba. Eh, dama mai darajar ne. Da haka ya an haife shi, amma akwai hadisi wanda yake yana da inganci, malamai sun rawaito shi da dama cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babarsa ta ce ta ga haske ya haske ko ina da ya fito daga gabanta, ta ga haske ya fito ya haske Sham, ya haske wajejen Iran da sauransu. Wannan ma hadisi ne suka ce yana da inganci. Kafin ta haihu ta ga alamun cewa wanda take ɗauke da hidin ba ƙaramin mutum ba ne. Sannan an haife shi a ranar Litinin. Sun ce 12 ga watan Rabi'ul Awwal ko 4 ga wata. Wasu akwai wanda ya ce ma a watan Muharram aka haife shi, amma bai inganta ba, a watan Rabi'ul Awwal ne. Don haka babansa ya mutu yana cikin mahaifiyarsa.
Kuma ya mutu ne a Madina, saboda shi kakar Annabi, babar baban, babar kakansa, 'yar Madina ce, sunanta Salma. Salma binta Amr, babar kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutuniyar Madina ce. Shi Hashim ya taso daga Makka, da ya taso daga Makka za shi Sham, tunda shi Hashim a Palestine ya mutu, a Gaza ya mutu, a garin Gaza, a nan inda ake yaƙi nan, a nan kabarin kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Lokacin da ya zo Madina, sai ya ga wannan matar Salma daga Bani Najjar. Abokinsa ya gaya masa cewa mutuniyar kirki ce, ta haihu, tana da ɗa. Shi kansa Abdulmuttalib ɗin yana da wa a Madina, yana da wa, uwarsu ɗaya ma ba ubansu ɗaya ba. Saboda haka sai ya aure ta, suka zauna har ya kusance ta, a ta samu juna, cewa in ya je ya dawo daga Sham zai ɗauke ta su koma Madina. Saboda haka sai yana tafiya Falasɗin, sai ya mutu a can. Da ya mutu a can, ana nan ana nan, sai ta haihu. Sai ta zo ta sami 'yan uwan babansa, aka gaya musu, Muttalib kenan. Saboda shi Abdumanaf shine baban kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine baban Hashim. To shi Hashim yana da 'ya'ya huɗu, shi Abdumanaf. Akwai Hashim, akwai Muttalib, akwai Abdushams, akwai Naufal. To kaga da Muttalib da Hashim, wannan ba a jin kansu. Ko lokacin da aka shiga aka sawa Annabi sallallahu alaihi wasallam takunkumi, ai da dangin Hashim da dangin Muttalib ne suka shiga cikin wannan takunkumi suka goya musu baya. Ba a jin kansu, suna da jituwa sosai. Don haka amma ba su da shakuwa kamar Abdushams. Shi Abdushams shine kakansu Abu Sufyan, shine kakansu Hindu matar Abu Sufyan, da Utubatu bin Rabi'a da Shaibatu bin Rabi'a da Walid bin Utuba, duk su Abdushams ne. Su ne wanda suka gallaza wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gashi kuma duk kakansu ɗaya aini Abdumanaf. To kaga shi Hashim da ya mutu, Muttalib ɗin shine je ɗauko wannan Abdul Muttalib ɗin kakan Annabi daga Madina ya dawo da shi Makka. An gane ko? To don haka babar kakan Annabi mutuniyar Madina ce. An fahimta ko? Kaga Annabi sallallahu mutumin Madina ne kenan ko? Tunda babar kakarsa 'yar Madina ce. Da haka yana da zumunci sosai, don a gidansu, a gidan Bani Najjar ɗin ya sauka lokacin da ya hijira daga Makka zuwa Madina. An gane ko? Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama an haife shi a Makka ranar Litinin 12 ko sha ga nan dai ko ana saɓani dai, 12 ga watan Rabi'u Awwal. Mu kaga su masu wannan ko masu wannan, ko da yake yanzu abin maulidin ma ya zama abin da ya zama. Saboda akwai wani mutum da na tsuye na mun je ina karatu ina tunatarwa a Kanwa, sai ya tashi aka zo aka ce ya yi bayani. Da ya zo zai bayani, sai yake ta surutai. Sai nake gaya masa, nake cewa ai maulidin da ake na yanzu ai ba irin na da ba. In halal ne ma to ai na daɗin, in bidi'a ce ma a irin ta da, ko ba haka ba ne ba? Kar a yi ta yanzu. Amma a ce yarinya da kiɗa, ana rawa, ana rihi, ko da yake kunan ba a yin irin wannan abubuwan. Ana rawa, Aka ce maka an ce wai duk abin da za a yi, duk abin da za a yi da suna Annabi sallallahu alaihi wasallam a yi. Shi ko mai Ashafa aka ma a karatun da muke a Ashafa a jara, ai abin da mai Ashafa ya ce, ya ce in dai ka san darajar Annabi, to babu yadda za a yi ka yi baɗala da sunansa ko ka jingina masa wata baɗala. Duk abin da ba daidai ba bai kamata ka jingina masa ba saboda tsarkinsa da tsarkin nasabarsa. To ya za a yi ka yi abin da ba daidai ba kuma ka jingina kanka da shi? Bai kamata ka ɗauko ganga ka jingina kanka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya wuce nan. To da bayan an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, babarsa ta mutu, ai babansa ya mutu yana cikin mahaifiyarsa, babarsa ta mutu yana ɗan shekara 6, kakansa kuma ya mutu yana ɗan shekara 8. Kaga ba shi da uwa, ba shi da uba, ba shi da kaka, sai matar wan mahaifi ko ƙanin mahaifi. Tunda an ce da Abu Talib da Abdullahi uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Da Abu Talib da Abu Talib da Abdullahi da kuma Ummu Hakimul Baida. Ita Ummu Hakimul Baida ita ce babar Arwa binti Karid. Ita kuma Arwa binti Karid ita ce babar Usman bin Affan. Ma'ana ita Ummu Hakimul Baida ita ce babar babar Usman bin Affan. Kakarsa ce, eh. To kaga ita Ummu da Abdullahi da Abdul Muttalib, da Abu Talib da Abdullahi da kuma Ummu Hakimul Baida suka ce uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ita kuma Ummu Hakim ita ce kakar babar babar Usman bin Affan. Ta kakarsa ce kenan ko? Shi ɗa ne a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. To matar Abdul Muttalib, Abu Talib ce ta goya shi. To in ka taɓa jin irin matar da in ba dan Allah ya mata ilhama cewa wannan fa ba ƙaramin mutum ba ne, amma ka taɓa ganin mutumin da mace ta riƙe marayan mijinta? Eh? Marayan nan ɗan gidan ɗan uwan mijinta ne, ba ɗan gidan ƴar uwarta ba ne. Ka san ana samun matsala ko? Amma ita ɗan gidan, ko da yake ita ma ɗin duk ɗaya ne, saboda ita ma Asadiyya ɗin ce, ma'ana Hashimiyya ce. Shi kuwa kaga shi a abin nan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kaga babansa Hashim, kai zan ce Hashim shine ya haifi Abdul Muttalib. To ba Abdul Muttalib ne ɗansa ɗaya ba, akwai Asad, akwai Asad bin Hashim. To ita kuma Fatimatu binta Asad ɗin ce. Kaga aka haɗin zumunta da ɗan gidan Asad da kuma ɗan gidan Abdul Muttalib. An gane ko? Kaga duk ɗaya ne kenan. Da haka ta riƙe shi, an ce lokacin da ta mutu ma Annabi da ya ga kabarinta ya kwanta saboda taimar kirki. Da ta zo aka za a binne ta, babarsa Ali bin Abi Talib, an tona mata kabari, sai da ya ga kabarin ya kwanta ya fito. Saboda ko matambaya sun zo su da gurin kwanciyarsa kowa. To Allah ya samu dace. Da haka ya taso a wurin Abdulmuttalib har ya yi aure. Ya yi aure na ɗan shekara 35. To kafin, duk da na san cewa ya kamata mu karanta hadisi ko da guda ɗaya ne ko? Ko ba haka ba ne? Duk da na san cewa ba littafin ne da mu ba. Eh, akwai? To Imamu Tirmidhi abin da ya fara yi shine babu halittar khalqin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Khalq ko? Halitta ko? Babu halittar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
A ina da shi dama, na ɗan yi rubutu a kan wannan littafin ai. Na ɗan yi rubutu a kansa. A halittar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai fara da akhbarna, ko ba ka ba ne? Akhbarna. Su Malik, manyan malamai kamar Imamu Malik da Imamu Bukhari da manya-manyan malaman hadisi, da manya-manyan malaman hadisi sun tafi akan cewa da akhbarna da haddasana da amba'ana duk ɗaya ne. In ka ce akhbarna ko haddasana ko amba'ana duk ɗaya ne. Amma kamar Muslim ya bambanta, ya ce haddasana. In ka ji malami, in ka ji Muslim ya ce haddasana, to ya ji ne daga malamin, malamin ya karanto ya saurara, shine haddasana. Shi kuma a littafin Muslim in ka ji ya ce akhbarna, to yana nufin ya karanto wa malamin, shi kuma malamin ya ce ya yi daidai. An gane ko? Ka san akwai abubuwa guda uku. Na farko shine malamin ya karanta ma ya ce haddasana wani, haddasana wani, kai kuma kana haurara. Ko kuma ka rubuta hadisin ka zo ka karanta malamin sai ya ce ma eh yayi. To wannan shine a zaka ji ya ce haddas akbarna an wani qira'atan alaihi. An gane ko? To amba'ana kuma shine malamin in yi maka ijaza, shine amba'ana. An fahimta ko? To ya ce akhbarana Abu Raja Qutaybah bin Sa'id. Sun Qutaybah bin Sa'id wani babban malami ne. An Malik bin Anas, daga Malik dan Anas. Kaga in ka kalla za ka ga kamar shi Imamu Tirmidhi dama ɗalibin Imamu Bukhari ne. Saboda shi Imamu Bukhari shi ma ka'idarsa shi ne duk babun da babu Imamu Bukhari ya ce kitabu salah ko kuma babun salat ko babun libas, to za ga in dai yana da riwaya daga Malik ingantacciya, to hadisin Malik yake fara kawo. Domin ka karanta Bukari za ga kamar Muwaɗɗa ce ma aka zazzage ta a cikin Bukari ɗin. In dai yana da riwaya ta Malik dai, to ita yake fara kawo. Da haka duk a mazhababun nan za ga ya fi karkata ne zuwa ga Malikiya shi Imamul Bukhari. Saboda in dai ka ji ya ce, in dai ka ji in ka ji ya buɗe babi, to insha Allah in dai akwai riwaya da ta inganta ta Malik, to da ita ne fara. To shi ma Imamu Tirmidhi sai fara da riwayar Malik. An gane ko? Ya ce an Rabi'ata ibn Abi Abdurrahman. Shi ma Rabi'ata ibn Abi Abdurrahman malamin Imamu Malik ne. Rabi'atul Ra'ayi kenan, babban malami ne. Allah ya bashi kwanya, akwai duk abin da ya fahimta ya karanta ya ɗauke kenan. Mu kuma kaga ai kujiba kujiba ta hana kana ɗauka yau da gobe tana ƙwacewa. Haka ne ko? An Anas bin Malik radiyallahu anhu annahu sami'ahu yaqulu kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama laysa bit-tawilil ba'ini. Laysa, in ka ce laisa, kaga ai abu ne wanda yake nuna madi ko? Laisa kaman ba kaza ba ne ko? In ka ce ba, ai ya riga ya wuce dama, ko ba ka ba ne? Shi Annabi sallama ba dawilil ba in ba dogo ne, dawil Dogo ke. Alba'in kamar ka ce zankalele ko? Akwai dogo zankalele a nan? Eh? Eh? Ku nuna mana yi. Eh. In ka ce bana, eh? Eh. In ka ce bana yabinu, bana yabinu bayanan ko? Bana yabinu kaman bayana, mana abin da ya bayyana. Ce dogo ne shi, daga nesa ma za a hango shi. To annabi ba dogo ne zankale ne ba. Shine ba'in ko? Laisa bitawilil ba'in, ba dogo ne can ba. Amma akwai wata riwaya da mai Ashafa ya kawo a nan akan wannan hadisin, cewa ya ce Annabi sallama ba dogo ne can ba, amma ko mun tsayinka, ko mun tsayinka, idan kuka jero da shi, to sai ya fi ka tsayi, sai dai in kun rabu a dinga tunanin ka fi tsayi. To ni wannan riwaya ce ta mai Ashafa, na ce to Allah mai iko. Mu'jiza ce. Ya ce idan yana zaune kuma komun tsayinka in ka zo ka zauna kusa da shi, to ba kai za a hango ba, shi za a hango. Ya ce da shi duk inda annabi yake babu wanda zai, mana in kuna tafi da shi babu yadda za a yi ka rufe shi a daina, ba za a hango shi ba. Dole duk inda kuke, inda kun yi tafiya da shi, kai zai rufe, amma kai bai kai saka rufe shi ba. An gane ko? Ya ce sai in kun rabu, to sai a dinga tunanin ai ka fi shi tsayi, amma in kun haɗu kuma sai ya nuna kuma ya fi ka tsayi. Amma kuma ya ce nan duk tsayin mutum in dai sun jero suna tafiya sai annabi ya fi tsayi, amma kuma ba dogo ne zankale ne ba. Ko da yake in daina cewa dogo zankale ne, in dinga cewa dogo ne can. Ko ba haka ba ne? Ya ce wala bil qasiri, kuma ba gajere ba. Kaga a cikin mutane ai wa'annan, irin wa'annan sunfin mutane ai sun fi yawa ko? Wanda ba dogo can ba, ba gajere ba. Eh. Yanzu kamar Malam Musa da wannan na hannuna mai kafaɗa.
Wannan ya fi tsayi.
Eh? Ka san akwai wani hadisi na Ibn Abi Hala, shi ma ina jin yana akwai a cikin Tirmidhi. A wannan Shama'ilin Nubuwa akwai hadisi Ibn Abi Hala. Dogon hadisi ne, mai Ashafa ma ya kawo shi. To shine duk ya fi kawo irin wannan, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kana atwalu min al-marbu wa aqsar min al-mushazzabi. Yana cikin hadisin Ibn Abi Hala, ina jin za mu yi shi, yana can ciki. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba dogo ba ne ko ba gajere ba ne, yana matsakaici ne shi. Duk abin da ba shi da fasali ba za ka samu shi cewa annabi yana da shi ba. Da haka shi ba dogo ba, shi ba gajere ba, amma duk wanda suka tafi da shi ba zai rufe Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce ba a gano shi ba. Ya ce wala bil abyad, ko abyad, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba fari ba ne, shi ba fari ba ne. Wala bil abyad, kaga ya kore ko? Ya ce wala bil abyad, kuma shi ba fari ba ne. Amma farin fa ba wai ta aka ce baki ba ne, tunda malamai suka ce duk wanda ya ce annabi baki ne ya kafirta.
Ko kuwa? Duk wanda ya ce ma ya ga annabi baki baki ne annabi, to kafiri ne. Haka suka ce. To yana nufin wala bil abyadil ahmaq. In ka ce abyadil ahmaq, kaman ka ce fari ne kal, fari ne kal. Ka san akwai launin da Laraba ba sa so, fari kal da kuma jajir ba sa son su. Ai shine zabiya ko? Jajir ba sa so, ko fari kal. Su waye farare kal ne? Su ne kamar mutanen Germany ko? Su ne za a gansa fari kal haka ba ka gani. Ko jajur, su waye jajur kuma? Mutanen China ko? Rasha jajir ko? To su ne jajir.
Ina jin China ma ai su ma farare ne ko?
Eh, su ma farare ne. Eh, farare ne kal. Eh. To mu su kasan su kala huɗu ne. Akwai fari kal, akwai kuma fari wanda ya sirka ja. Eh, akwai kuma jajur, akwai kuma ja wanda ya ɗan sirka fari. To haka suke su wayannan fararen. Mu kuma baki fa, akwai baki,
Akwai fari, akwai ja.
Akwai baki baki,
Akwai barbara, akwai
akwai wankan tarwaɗa, akwai baki kirin. Eh, akwai baki kirin, akwai baki, akwai baki baki, akwai kuma wankan tarwaɗa, akwai fatsi. Waye fatsi ne? Fatsi.
Zabiyan cikin.
Eh, zabiya ko? To ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ba fari ne fat ba wanda babu sofanin komai a cikinsa. Shine ahmaq, ne fari fat ɗin nan haka ba zai kyan gani ba. A'a, shi Annabi sallama fari ne ya ɗan sulka ja, ba ja ne ya sulka fari ba, fari ne amma ya ɗan sirka ja. Shine wala bil abyadul ahmaq. Da haka ba fari ne kar ba, a farinsa ya ɗan sirka ja. Wala bil adam, kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ja bane. In ka ce adam, mana fatsi kenan, wanda yake jajur fatsi shine adam. Da haka shi ba ja ba ne, kuma shi ba ja ne isirka fari ba, a'a, shi fari ne amma ya ɗan sirka ja. Kun gane ko? To mun gane kalarsa ko? Yanzu aka tambaye ka ya kalarsa take, ya zaka ce? Fari ne, eh? Ya sirka ja ko? Dama ai ita ce kalar Larabawa ma. Ba fari kalba. Yawwa, ya ce wala bil abyadil ahmaq wala bil adam, ya ce wala bil ja'adil qitati. Al ja'adi al qitati. In ka ce ja'adi, ma'ana sumarsa ba dunkulalliya ba ce, kuma dunkulewa sosai ba haka sumarsa take ba. Eh? Mu yanzu sumar mu ya take? Eh, a tsaye take, ta yi kaifi. Can sama take yi ko? To suwaye su masu ita ba bajajjiya ba, ita ba dunkulalliya ba? A'a, su ma Laraba akwai wanda yake su masa bajajjiya ce, akwai kuma wanda take ita ba dunkulalliya ba, ita ba.
Eh?
Kamar shuwa
Eh.
Fulani ma kuma wasu suna da
Eh, to wala bil ja'di, mana in aka ce ju'uda, kaga shi Annabi Musa alaihi salam gashinsa shi ja'adin ne, shi gashinsa kaman mutanen Sudan dama haka yi. Mana shi Annabi Musa alaihi salam gashinsa yi ma ba bajajje ba ne kamar na Annabi Isa. Shi kuma na Annabi Isa kaga ya sako ma har wuyi annan ɗinsa, kamar yadda Annabi ya faɗa a hadisin Dujal, sakowar Annabi Isa alaihi salam ko? Ya ce zai sako nan ɗinsa mala'ika ne, nan ɗinsa mala'ika ne, tanhadiru minhul jumma ko? Kuma ga gahinsa ya sako haka har ruwa ma yana ɗigowa kamar daga wurin ruwa ya fito. Ya abin nan ya kawo shi a dogon hadisi a cikin Riyadus Salihin a can ƙarshe. To wala bil ja'adi alqitat shine ba mai tsananin dunkulewar gashi ba ne. Ka san akwai wanda za ka gani irin na maza, na 'yan Indiya maza ba mata ba ko? Kaga shi ma bai dunkule ba ko? Ya dan baje amma ya dunkule haka, ba bajajje ne kamar na mata ba. Wala bisabdi, sabdi shine wanda ya saki kamar irin na matan da suka irin wannan na Turawan ko 'yan Indiya ɗin, za ga matan gahinsu ya zo har gadon baya, kaga za ga yayi yalolo ba irin na maza ba. To gahinsa ba irin wannan ba ne. An gane ko? To yanzu mun gane abubuwa guda nawa ya faɗa nan. Eh, launin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko launinsa?
Launin sa ya faɗi
Eh, launinsa fari ne ya ɗan sirka ja. Tsayinsa kuma shi ba dogo ba ne, shi ba gajere ba ne, amma ba za su taho a ce ba dogon cikin ba gajeren cikin. A in suka taho tare da mutum ya fi tsayi ko ba haka ba ne? Kawai kwarjini ne Allah ya yi masa, in suka taho da kowaye ba zai rufe shi ba. Ya ce ba'athahu Allahu ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi ala, haka ne ko? Ala ra'asi 40 sana, akan shekara 40, akan shekara 40, mana sai da icika shekara 40 cif aka ba shi annabta. To amma malama suka ce, malama sun yi ƙara juna sani a nan fa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ce da shekara 40 cif aka ba shi annabta. To ta inda zaka gane, zaka inda matsalar, inda saɓani yake shine an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam a watan Rabiul Awwal, kuma an saukar madda iqra bismi rabbikal ladhi khalaq a watan Ramadana suka ce an saukar ma. To in a watan Ramadana ne, to kaga kenan heda shekara 40 da wata nawa?
A wajen wata 6.
Da wata 6. Kaga shekara 40 da wata 6 kenan. To kuma malam ya ce ala ra'su 40. Wasu kuma suka ce ba a watan Rabi'u Awwal ba, a watan Ramadan aka saukar mar da Alqur'ani ba, a watan Rabi'ul Awwal. Har ma suke cewa a watan Rabi'ul Awwal aka haifi Annabi, a watan Rabi'ul Awwal aka saukar mar da aka ya zama annabi, a watan Rabi'ul Awwal ya je Makka, ya hijira zuwa Makka, zuwa Madina. A watan Rabi'ul Awwal ya mutu, kuma ranar Litinin. Suka ce an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama da safe a ranar Litinin.
Ya yi hijira, ya shiga garin Madina da safe ranar Litinin. Wasu kuma suka ce a ran Juma'a ya shiga, kuma ya mutu da safe ranar Litinin. An gane ko? Duk dai a Litinin ko? To kaga inda gaskiya ai Monday ai ba he nasara ne san muhimmancin ta ba ko? Ko ba haka ba ne ba? Mu muka fi sanin muhimmancin ta.
A yi malam ai tsoron ta ba yake.
Ok, an ce ko nasara na tsoronta. Eh, tsoronta yake ji, haka ne. Ala ra'asi arba'ina, yana shekara 40 aka saukar mar da Alƙur'ani. Sai malam ya ce, da haka yanzu wanne ne daidai? Wanne ne ku? Shin a watan Ramadan aka fara saukar da Iqra ko a Rabi'ul Awwal? In a Rabi'ul Awwal ne, kaga yana shekara 40 cif cif daidai. Yayi wata lokacin da yake da shekara 39 da wata 6 sai ya fara yin mafarki, kamar yadda Aisha ta rawaito ko cewa a awwala ma budi'a, abin da aka fara yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ru'ya salih, shine kyakkyawan mafarki. Duk abin da ya gani sai waye gari ya tabbata. Isa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya fi ku gaskiya shine ya fi ku gaskiya a mafarkinsa. In kana da gaskiya to mafarkinka ma ba zai karya ba. Amma makaryaci ne kai, to ka dinga yin mafarki kayi kuɗi, ka tayi baka da kokobo. To ai ɗan da ya samu dama a kanka. Kaga ai in ba fitina ba, yanzu in kai mafarki kai kuɗi, sai mutum ya zo a mafarkin ya zo ya ƙwace kuɗin, ai da safe za ka je ka ce ya ba kuɗin ka, sai a kama ka ɗaure. To amma saboda fitina, kai kanka ka san abin da ka gani a mafarki ba haka ba ne. To amma idan yanzu saboda shaiɗan ya sanya mana fitina, sai kai mafarki ka ga wani yana zara idanu, yana tanɗar baki, sai ka tashi ka ce maye ne zai cinye ka, kuma ka sa 'yan uwanka su je su dake yi, eh? Ba haka ba ne ba? To me yasa mafarkin mayu yake gaskiya kuma mafarkin kayi kuɗi ba gaskiya ba ne? Me yasa ha kawai dan kayi mafarki? Kuma gwamnatin ƙasa ce ma ita ce ta bari ake wannan abun wallahi. Amma yanzu ko kai ne yanzu jami'in tsaro ne aka kawo ma aka ce wannan mutumin an je an same shi an dake shi saboda ya wane ne ya gan shi a mafarki. Dan Allah yanzu hukuma bai kamata ta ɗaure wa'annan wanda suka dake shi ba? Akwai wani a can mafarki yayi, kawai suka samu mutumin, suka randar gidan ma da suka fahimta. Amma aka kawo shi nan Jahun, tun lokacin babu DPO a wajen. Daga Jahun aka kai su kotu. Sai kawai alƙali ya ce a je a lissafa ta'adin da suka yi, a yi mar kima da kuma maganin da ya a asibiti. Aka yi mar kima naira 150,000. Da duk abin da suka yi aka yi mar kima. Sai mutanen garin suka taho sun ɗauka za a ce an ɗaure wa'annan mutanen. Macece fa suka yada ba. Sai alƙali sai kuwa ya ce, to ku ku ɗauki 150,000 ku ba su. Na haka Allah ya kiyaye gaba. Sai wani dattijo ya tashi ya ce, to alga ta malam, za a daɗa. Ya ce, kai, ni za ka gaya haka? Ya ce, an gaya ma za a daɗa. Ya ce, me yasa ka ce haka? Ya ce, in dai mutumin ƙauye ya san 150,000 za ta ƙwace shi a wajen.